Assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun yini lafiya. So ina so zan ɗan yi takaitaccen bidiyo ne game da bawan Allah nan da yake tambaya na a TikTok, inda yake cewa wai shin dama coach yana hana players zuwa injury ne? So duk da cewa na baka amsa akan TikTok, amma gani nake kamar bayanan da na yi a kai ba za su gamsar da kai ba. Hakan ya sa na ce bari na yi wannan bidiyon ta musamman domin ka fahimci me nake nufi. Sannan kuma na san wasu za su buƙaci ƙarin bayani akan wancan bidiyon da na yi. Hakan ya sa na ce bari na yi wannan, na yi expanding domin ku fahimce ni. So abokina, idan akwai wanda ya cancanci ya hana players zuwa injury, to coach ne. Coach shi ke da alhakin hana players ɗinsa zuwa injury. Ta yaya? Idan coach ɗinka ba experienced coach ba ne ba, ba zai taɓa sanin matsalar da ya sa 'yan bal ɗinsa suke yawan tafiya injury ba. Kaga ko in bai sani ba, babu hanyar da za a bi a magance su. A magance wannan matsalar. Sai dai kawai a yi ta kai su gurin likitoci ko a kai su ƙasar can a ce za a musu operation, a yi waye, sai bayan kwana ɗaya biyu kaga an ƙara komawa. Akwai abubuwan da yake faruwa a team ɗin wanda ya kamata a ce an magance wannan matsalar kafin a daina yawan tafiya injury. Abu na farko da za ka yi a matsayinka na coach shine ka fara bincikar medical staff ɗinka, wato likitocinka kenan da suke kula da 'yan bal a team ɗin naku. Ka fara bincikar shin waɗannan likitocin ƙwararru ne ko ba ƙwararru ba. Na biyu shine, a matsayinsu na ƙwararru, suna aikin da ya dace a ce sun yi ko ba sa yi? Abu na biyu kenan. Idan ka bincika wannan, sai ka ƙara dubawa ka ga 'yan bal ɗinka me suke a training ko wasa wanda yake yawan jawo musu matsalar injury. Ka binciki kowane ɗan bal ka gani, ka karanci bal ɗinsa a training da kuma cikin wasa. Sabida akwai wani ɗan bal ɗin da za ka ga shi burinsa in ya riƙe bal kawai ya yi ta yanka, kuma babu wanda zai ga kana mai yankan iskanci ko kuma yankan raini ya ƙyale ka, doke ka zai. Idan ya doke ka kuma maybe ka tafi injury. Ko kuma wani ka ga in ya riƙe bal ya ce zai ja bal da gudu. Idan ka ja bal da gudu kai ɗaya, sai ka ga ka zame, ko kuma ana taɓa ka kaɗan ka ga ka faɗi, shikenan sai injury. Ko kuma bal ba na kwana ba, ka ce lallai sai ka yi kwana da mutum, nan ma ka ga kai da kanka ka ga ka samu matsala a ankle ɗinka ko kuma a gwiwarka ko cinya ko groin, ko ba haka ba? So ire-iren waɗannan abubuwan coach shi ke da alhakin bincikar irinsu domin ya magance matsalar injury a team ɗinsa. Idan coach bai da experience akan wannan, dole ku yi ta samun matsalar injury kamar yadda Barcelona suka dinga samu a baya. Barcelona sun fuskanci matsalar injury da ba kowane team ne ya fuskanci irin wannan ba tun da aka kafa team ɗin. Mutum 12, mutum bakwai, mutum takwas, mutum tara kuma a first 11 suke, kaga sun tafi injury. To idan coach bai binciki wannan ya magance matsalar ba, waye zai bincika ya magance mishi matsalar? President ɗin ne ko kuma director of sports ko waye kake so ya maka wannan? Babu. Alhakin coach ne ya baka training daidai yadda zaka kiyaye tafiya injury. Sannan ya kafa maka wasu dokokin da zaka bi domin ka daina yawan tafiya injury. Idan coach baya kafa ma players ɗinsa irin waɗannan dokokin, dole a riƙa samun wannan matsalar. Bari na baka misali da Ousmane Dembele. Lokacin zuwan Ousmane Dembele team ɗin Barcelona, ya tarar da Valverde. Valverde ba sa shiri da shi da Ousmane Dembele. Me yasa ba sa shiri? Saboda Dembele baya jin maganar kwaca-kwacensa da staff ɗin team ɗin. Ya kasance indisciplined player ne, baya zuwa training da wuri. Sannan kuma idan an ce mai kar ya yi yanka, kar ya kwafa ball, kar ya yi gudu, lallai shi sai ya yi. Hakan ya sa Ousmane Dembele yake yawan tafiya injury a wannan lokacin. Yana ji yana gani, sai dai ya zauna ya kalla, ba zai buga bal ba. Me ya jawo? Taurin kai. Saboda haka taurin kai ma ga ɗan bal, ya yi ma coach ɗinsa taurin kai, yana yawan sa player ya tafi injury. So idan ka samu coach wanda ya san me yake yi, kai kuma a matsayinka na player idan kana jin maganan coach, coach ɗin zai sa maka dokokin da za ka bi a training da kuma wasa. Wannan gudun da yanke-yanke da kake da yawan kwane-kwane da yawan duka da kake yi, duk zai hana ka a training ko wasa. Zai ce ma ka daina ko ka rage. Zai kuma gaya ma inda ya kamata ka yi waɗannan abubuwan duka. Akwai inda zai gaya ma nan gurin ya kamata ka yi gudu, nan ya kamata ka yi kwana, nan ya kamata ka riƙe bal ɗin. Sannan zai nuna ma inda ya kamata ka yi duka da inda bai kamata ba. Kaga experience coach kenan. Kaga ya magance matsalar injury tun daga kan ɗan bal ɗin tukuna kafin a je ɓangaren medical staff, likitoci kenan. In ka gama da ɓangaren 'yan bal ɗinka, sai ka koma ɓangaren likitocinka. Ka bincika shin ƙwararrun likitoci ne su ko ba ƙwararru ba. Idan ba ƙwararru ba ne, abin da za ka yi shine ka sallame su a kawo wasu waɗanda kake tunanin cewa ƙwararru ne. Abu na biyu, idan ka binciki na farkon ka ga cewa ƙwararru ne, na biyu shine sai ka bincika ka gani shin aikin da suke yi a matsayinsu na ƙwararrun likita suna yin sa tsakani da Allah ko suna saka amaja a ciki bayan iyawa da suka yi. Sai ka bincika ka gani, idan ba sa amaja, suna yi tsakani da Allah, to shikenan.
In kuma suna yin amaja a ciki, nan ma sai ka sallame su ka kawo wasu waɗanda ba za su yi amaja. To abin da kwaca-kwacenmu na baya suka kasa yi kenan, hakan ya sa muke yawan samun matsalar injury a team ɗin Barcelona. Amma tun da Xavi Hernandez ya zo Barcelona, ya kawo ƙarshen wannan matsalar, ya kori, yana zuwa project ɗinsa na farko abin da ya yi shine ya sallami medical staff ɗin Barcelona, likitocin kenan, ya sallame su, ya kawo wanda ya yarda da su. Abin da ya fara yi a team ɗin Barcelona kenan yana zuwa. Kamar yadda Ronald Koeman ya ce a sallami wani, a sallami wani kafin ya zo team ɗin, haka shi ma Xavi yana zuwa abin da ya fara yi shine ya kori waɗannan medical staff ɗin, ya kawo nashi wanda ya yarda da su. Kuma tun a lokacin muka fara ganin amfanin korarsu da ya yi. Abu na biyu kuma, sai ya kafa dokoki ma 'yan bal ɗinsa, abubuwan da suke a training wanda bai kamata ba ya hana su. Sannan kuma ya daina rushing akan saka ɗan bal a wasa. Wai yana ganin misali kai star ne a wasa, in ba kai akwai matsala, ka dawo daga injury baka daɗe ba, saboda kana so ka ci wasa ya ce bari ya saka. Xavi baya wannan duka, sai ya kiyaye. Kaga dole za a zauna lafiya babu injury. Sai ya barka sai ka warke, kamar yadda yake yi ma Ansu Fati. Da yawan ku suna jin haushin rashin saka Ansu Fati a wasa. Ana ƙin saka shi ne saboda ana gudun ya ƙara samun wancan matsalar. Ana so a hankali a hankali idan ya dawo fitness ɗinsa sai ya ci gaba da buga bal yadda yake yi a baya. So kun ga idan ba ku samu coach ba, ba ku samu coach ɗin da ya san me yake ba, dole a samu matsalar injury a team ɗinku. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi. So matsalar Xavi dai a baya shine son kai. Wannan shine kaɗai matsalar Xavi a team ɗin Barcelona. Idan ya daina son kai a team ɗin Barcelona, tabbas Barcelona za su iya ɗaukar kowane irin kofi a duniyar ƙwallon ƙafa, saboda akwai 'yan bal. Babu ɗan bal ɗin da babu shi a Barcelona. Common lamba 2 da muke ta complain a kai a Barcelona, muna da wanda suke kare mutunci, muna da wanda suke kare mutuncin lambar. Kawai dai son kai da yake ita ce matsalarsa. Muddin zai cire son kai a team ɗin na Barcelona, tabbas za a yi ƙoƙari za a buga bal yadda ya kamata. Ina muku fatan alkhairi kuma ina fatan kun fahimci abin da nake nufi a cikin wannan bidiyo ɗin.